Wannan ita ce ganuwa, ko kuma in ce badala, wacce ita ce wata katanga wacce ta yi wa birnin Kano ƙawanya ta zagaye shi. Ya kamata mu sani cewa wannan badala shekarar ta nawa, kuma ita ce ta farko, ko me yasa aka yi ta, me ya amfaninta ga mutanen da suka yi ta a lokacin da suka yi ta. A cikin wannan ganuwa da ta yi wa Kano ƙawanya akwai ƙofofi guda 15, wanda ƙofofin nan guda 15 idan kuka biyo mu a hankali za mu ba ku tarihin kowace ɗaya bayan ɗaya, tun daga ƙofar Kansakali, wacce ita ce ƙofa ta farko a cikin ƙofofin da aka yi a Kano, da kuma ita kanta tarihin ganuwar. Wannan ganuwar da muke gani ita ce ganuwa ta uku wacce aka yi a birnin Kano. An taɓa yin wata ganuwa wacce ta yi wa birnin farko na Kano ƙawanya, daga bisani aka zo aka faɗaɗa ta, wanda kuma daga bisani aka ƙara zuwa aka ƙara faɗaɗa ta, wacce wannan ita ce wacce muke gani. Sannan kuma wannan ganuwar har yanzu tana nan, ko kuma a wasu ɓangarori na birnin Kano ta samu matsala? In ta samu matsala, me yasa ta samu matsala? Me yasa aka samu rugushewarta ko ɓangashewarta a wasu gurare? Sannan kuma akwai yiwuwar wannan ganuwar ta ƙara komawa kamar da? Tabbas babu wani gari a Afirka ta Yamma wanda zai shige Kano a faɗin wannan katanga ta ganuwa mai matuƙar tarihi ƙwarai da gaske. Kaɗan daga cikin waɗannan ƙofofin waɗanda zan iya ɗan ɓangwasa muku tarihin su kaɗan, akwai ƙofar Duka Wuya, wacce tana nan har yanzu ɗin nan a yanzu, kuma ba a canza mata kamanni ba. Ƙofar Duka Wuya an yi ta ne a lokacin sarkin Kano Muhammadu na Zaki. Muhammadu na Zaki ɗan sarkin Kano Muhammadu Zaki. Wani manomi ne ƙarfa wanda yake da gona a tsallaken gurin da ƙofar Duka Wuya take. A iya cewa kusan gurin BUK All Side na yanzu. Idan ije i ɗebo kayan gonansa wanda yake nomawa, ƙarfa ne ƙwarai da gaske, kuma ƙarfinsa ya sa kayan da yake ɗauka a wannan lokacin yakan ɗauke su ne ya ɗora su akan kafaɗarsa, abin da ake kira ɗauka wuya. Sunanta ya samo asali ne daga duka wuya. A hagu da ni kaɗan yanzu daga nan idan ka tafi, babu nisa zuwa ƙofar sabuwar ƙofa. Sabuwar ƙofar da ake kiranta ƙofar Middle ko ƙofar makaranta a lokacin da aka yi ta. Ita ko sabuwar ƙofa an yi ta ne lokacin sarkin Kano Muhammadu Rumfa.